ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na Kashfu Shubahat, kuma a cikin Jami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqida, darasi na 61, a cikin Kashfu Shubahat kuma darasi na 7. Yau muna 18 ga watan 11 1446, 16 ga watan 5 2025. Za mu tashi a shafi na 98 inda malai ke cewa wa yuqalu aidan banu Ubaidin al-Qaddahu alladhina malaku al-Maghriba wa Misra fi zaman Bani al-Abbas kulluhum yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yad'una al-Islam wa yusalluna al-jum'ata wal jama'ata, ولما أظهروا مخالفة الشريعة في أشياء دون ما نحن فيه أجمع العلماء على كفرهم وقتالهم، وأن بلادهم بلاد حرب، وغزاهم المسلمون حتى استنقذوا ما بأيديهم من بلدان المسلمين. ما ليش مثالي نبير. ويقال أيضا بنو أبيد القداح. من بنو أبيد القداح wani mutum ne da ya bayyana suna Ubaidullah, ya yi da'awar shi Mahdi ne, kuma ya yi da'awar shi Ahlul Baiti ne, kuma ya yi da'awar daga gidan Fadima yake, da aka suka sama daular su suna Fadimiyya. To wannan daula ta Al-Khilafatul Fatimiyya sun kafa ta a shekara ta 909 miladiya, kuma ta rushe, ita wannan daula ta rushe a shekara ta 1271. Sun yi shugabanci na tsawon shekara 300 da kusan 63, kusan shekara 400 kenan suka yi suna khilafa da shugabanni 14, kamar yadda al'imam Suyuti ya kawo a cikin Tarihul Khulafa. Akwai uku daga ciki lokacin suna Magarib, akwai 11 daga ciki lokacin suna Masar. Sun haɗa addini da falsafa da wasu aƙidu, suka caccakuɗa suka fitar da wani abu wanda malamai duka suka yi ittifaki akan cewa waɗannan mutane ba sa kan shiriya akan irin aƙidar da suke ɗauke da ita, kuma aka ƙaryata nasabarsu cewa ƙarya suke yi, ba su da alaƙa la ta kusa wa la ta nesa da Nana Fatima ko da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ittifaki ne tsakanin ma malaman sunna da na shi'a, sun tafi akan cewa nasabarsu bata tabbata ba zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma sun zo da abubuwa na guluwi da wuce gona da iri da yin abubuwa da suka saba ma shari'a. Har wani malami a zamanin yana cewa idan ina da kibiya guda 10 zan harba guda 9 akan waɗannan mutanen kafin harba wa Kirista da Yahudu ɗaya, saboda su illarsu musuluncin suke so su rushe ta ciki. Wancan ku dama daga waje suke, in sun kawo mana hari sai mu dunkule su, ko na ciki za su yi ta sa shubaha da za ta lalata addinin gaba ɗaya. To waɗannan su ne Banu Ubaidin al-Qaddah, wanda suna sallah, Suna komai, amma da suka ƙara wani abu a cikin addini. Kuma abin da ke faruwa, ai addininmu shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan shine addinin musulunci. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Babu abun biyayya wajen bauta Allah sai manzon Allah shi kadai. To yau da gobe mutane sai su ɗauki wani mutum su kai shi matsayin Allah a bauta masa, ko su ɗauki wani mutum su kai shi matsayin manzan Allah, abinda za a wa manzan Allah sai ka ga shi ake yi ba. Ma'ana biyayya da ƙauna da girmamawa, sai ka ga wannan mutumin an ba wa shi matsayin da ya kamata a ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So haka wannan shine guluwi. Ina abin da ke halaka mutane abu uku ne. Hanyoyin halakar hanya uku ce. Idan Allah ya taimake ka ka gane hanyar, to sai kai taka tsantsan. Na farko akwai guluwi. Me ake kira guluwi? Wuce gona da iri wajen suka ko wajen yabo. Kana son abu kai ta sukansa, kana kin abu kai ta sukansa, haka kai shi matsayin iblis. Ko kana son abu kai ta yabansa, haka kai shi matsayin Allah ko matsayin annabi. Ana ta yabo wane matsayinsa ya kai, girmansa ya kai, darajarsa ta kai, kimarsa ta kai, kai ya ce ya wuce nan ma. Sai ka ji an kai shi kujerar annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma an bai shi matsayin Allah. Wannan shi ake kira mai guluwi. Kuma duk mutumin, ku lura da kyau, duk mutumin da kaga mutane suna roƙonsa a matsayin abin da za su roƙi Allah, buƙatun da ake kaiwa Allah kaga suna kai masa, to kafin su kai masa buƙatun da ya kamata su kai wa Allah, sai da suka ɗauki wata sifa ta Allah suka bashi. Dan in baka ba mutum matsayin Allah ba, ba za ka kai masa buƙatar da ake kai wa Allah ba. Hakan kaga ana ta girmama mutum, ana ta ƙaunarsa da ƴaƴan gidansa da matansa da waye, ana mutuwa wajen kare su da waye, har ma za a taɓa manzon Allah kaji an yi shiru, amma an taɓa shi kaga mutane kamar za su mutu. To kujeran manzon Allah suka ɗora shi. Wannan mutumin shine manzon Allah su, amma ba su faɗa a fili ba, amma aikace ya nuna haka. Wannan shine guluwi. Guluwi inda zai kai mutum, ka ɗauki mutum ka bashi matsayin Allah, ko guluwi inda zai kai mutum, ka ɗauki mutum ka bashi matsayin manzon Allah. Saboda haka babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Babu wanda za a yi masa biyayya wajen koyar bautan Allah sai manzon Allah. Sauran ko dukkan malamai duk masu koyarwa ne, masu wa'azi ne, masu jan hankali ne, masu faɗakarwa ne. In sun yi daidai mu bi su, in sun yi kuskure mu nema musu gafara mu ƙyale su da kuskurensu. Wannan shine koyarwar addini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allazina malakul maghariba wa Misra, waɗannan mutane sun mallaki Maghrib, wato Morocco da su Murtaniya da Algeria, duk wannan gurin ya zama ƙarƙashin su. Wa Misra, haka sun mallake Misra da Sudan da makamantansu. Fi zamani Banil Abbas, a lokacin Banil Abbas suka yanke daga daular Banil Abbas, suka ce Banil Abbas suna wulaƙanta 'ya'yan gidan Fatima. Wato in a gida ɗaya ma za a iya haɗa rigima. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana su waye Ahlul Baiti, sai ce Banul Abbas da Banu Aqil da Banu Jafar da Banu Ali. Waɗannan abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kuka kula duk su uku daga ciki ƴaƴan Abu Talib ne. Abbas kuma amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Hamza kuma ya ɗaya kawai ya bari a duniya. Dama waɗanda suka riski musulunci a cikin ammomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu ne. Biyu suka karɓi musulunci, Abbas da Hamza. Biyu ba su karɓi musulunci ba, da Abu Talib da kuma wa Abu Lahabin. Shi Abu Lahabin bai karɓa ba kuma ya nuna ƙiyayya. Shi kuma Abu Talib bai karɓa ba ya nuna soyayya. To waɗancan biyun, waɗannan biyun, to sai zama shi Abu Talib Allah azurta gidansa duk musulmi ne. Matarsa Fatima bintu Asad ta karɓi addinin musulunci, ita ce ma manzo Allah yake ce mata ke ce babata ta biyu. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gidan Abu Talib, Yana da shekara 12. Ita ta riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har lokacin da ya isa aure ya kafa nasa iyalin. Da haka yana ce mata Fatimatu bintu Asad. Wasu ma suna ga dalilin da ya sa ma yarsa Fatima domin saka mata ne da irin riƙon da ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya sa Fatima. To shi Abu Talib yana da 'ya'ya guda bakwai. Akwai Talib. Shi Talib ɗin nan shine ake shakka ya musulunta ko bai musulunta ba. Amma Ja'far da Aqilu da Aliyu, a'a, cikin gidan Abu Talib nake nufi, da Jumana da Ummu Hani, su shida ne 'ya'yansa. Talib, Ja'far, Aqilu, Aliyu, Jumana da Ummu Hani'in. Waɗannan matan duka da Jumana da Ummu Hani'in duk sun karɓi musulunci. Ita ce yake cewa qad ajarna man ajarti ya Umma Hani'in, wanda ta ba wani kafiri mafakar siyasa, ya yi laifi da za a kashe shi, sai ya gudu gidanta ya ɓuya. Ali bin Abi Talib ya bi shi har gidan, ya je ya ce kai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin cutarwar da kawa addini da waƙoƙin da ka dinga kana ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka an shigo maka ka a ƙyale ka duk inda kake, ko kana jikin Ka'aba ka a ƙyale ka. Sai ce to ai na shigo dai gidan Ummu Hani na ɓuya. Sai Ummu Hani ta ce to tunda ya shigo gida na ya ɓuya fa ba za a taɓa shi ba, dan ina da alfarmar da zan ba mutum mafakar siyasa. Ali bin Abi Talib ya ce to ai yanzu sai da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce tace to ka tsara bakin ƙofa, kaffa ka taba shi, ka bari in je in tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya yadda a yafe masa saboda ya shigo gidana to sai ka ƙyale shi ya tafi. Lokacin da ta zo Annabi alaihi salatu wasallam ya shiga wanka, sai ta yi sallama. Sai manzo Allah ya ce wace ce? Ta ce Ummu Hani'in ce. Ya Rasulullah, dan amminka Ali bin Abi Talib ya ce sai ya kashe wanan nan da kace kaza kaza. Sai Annabi ya ce qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani'in. Waye isa ya taba shi tunda ya shigo gidanki? Kina da alfarmar da in mutum ya shiga gidanki ko yayi laifin kisa an ƙyale shi. Shikenan sai je ta ga Ali bin Abi Talib ya ce to zo ka wuce, ka ci sa'a. Ya wato yayi hikima kenan. Da ya san yayi laifi sai ya gudu gidan Ummu Hani. Ita kuma Ummu Hani mace ce mai tausayi, sai kawai ta sa aka ƙyale shi. Shi kuma ƙyale shi da aka sai ya musulunta. To wannan shine. To su Banil Abbas sun kafa gwamnati daga gidan Aliyu dan Abdullahi dan Abbas. Su suka kafa daular Abbasiya kusan shekara 600 suka yi suna mulki. To sai aka zama gidan Sayyidina Ali sun zama abokan munafasa, abokan ja'in jaɗinsu da gasa, har suka kashe wasu daga cikin 'ya'yan gidan Sayyidina Ali. To wannan yasa shi wannan mutumin da ya tashi yin campaign sai ya campaign da gidan Sayyidina Ali. To kuma Allah ya sa muna son manzon Allah, muna son duk abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa muke son ƴaƴansa, muke son matansa, muke son jikokinsa, muke son sahabbansa, muke son garinsa. Duk abin manzon Allah mu muna son sa. To sai ya zama in mutum yana son yayi campaign, ko da zai kawo wata cuta, sai ya raɓe da abin da muke so. To mu kuma saboda san ba za mu tsaya mu binciki wannan abin mai kyau ne ko mara kyau ba. To wannan mutumin da ya zo ya samu mutanen Magarib ya ce ai ni daga jikin nasabar annabi nake, ni sharifi ne, ni Ahlul Baiti ne. Sai jama'a suka yarda da shi, suka goya masa baya. Ya zo ya kafa gwamnati, ya yi abin da ya yi. To malamai da suka ga irin abin da ya dinga yi ne suka yi hukunci cewa yana da aƙida ta ƙaramita, yana da aƙida ta waɗannan 'yan shi'an nan da suka je suka rushe Ka'aba, suka kashe alhazai, suka ɗauki Hajarar Aswadi. Daga cikin wannan Ismailiya, wata ƙungiya ce ita ma ta Shi'a Ismailiya, daga ciki ya fito. To shine malamai suka haɗu akan cewa wannan mutumin ba akan gaskiya yake ba. To amma lokacin yayi ƙarfin da ba za a iya ƙasa ba, sai lokacin Salahuddin al-Ayyubi. To shine suka kawo ƙarshen wannan daular. Shine yake cewa kaga fi zamani Bani Abbas kulluhum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dukkaninsu sun shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sun shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Amma sun ƙara wani abu, wa yad'una al-islam, har ma suna da abasu musulmi ne, wa yusalluna al-juma'ata wal jama'a, suna sallar juma'a, suna sallar jam'i.
Falamma azharu mukhalafata shari'a fi ashiya'a, da suka bayyana sabanin shari'a a cikin wasu abubuwa da ba a sauƙaƙa wa mutum, duna ma nahnu fihi, ba irin wanda musulmi suke kai ba, a jama'al ulama'u, malamai suka yi taron dangi suka amince gaba ɗayansu ala kufrihim wa qitalihim, cewa kafirai ne kuma a yaƙe su. Wa anna biladahum biladu harbin, kuma garinsu ya zama garin yaƙi. Wa gazahumul muslimuna, musulmi suka cincirundo da fatawan malamai aka je aka yaƙe su, hastastan qazu ma bi aidihim, ha aka kwato abin da ke hannunsu min buldanil muslimina, na hannun musulmi. Wa yuqalu aidan idza kana al-awwaluna lan yakfuru, idan na farko bisu kafirta ba, illa li annahum jama'u bayna shirki wa takazibir rasul wal qur'ani, cewa sai da suka haɗa laifuffuka guda uku, sun yi shirka, sun ƙaryata qur'ani, sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa inkaril ba'thi, sun yi inkarin tashin alkiyama, wa gairi zalika, da wani wannan. Fama ma'anar babi allazi zakarahu ulama'u, to me ma'anan babin da malamai suka ambata fi kulli mazhabin, a kowace mazhaba, babu hukumul murtaddi, babu hukuncin wanda ya ridda. Ai wanda ya ridda ba sai ya haɗa waɗannan duka ba, ɗaya daga ciki kawai ridda ne. Wanda ya ce bai da Qur'ani ba, ridda ne. Wanda ya ce bai da manzo Allah ba, ridda ne. Wanda ya ce bai da tashin alkiyama ba, kai ko ca kai baka yadda akwai mala'iku ba, ridda ne. Ba sai ka ce duk musuluncin gaba ɗaya baka yarda da shi ba, da ka ɗauki wani ginshiki a cikin rukunan musulunci ko ginshiki a cikin rukunan imani ka ce baka yarda ba, shikenan, wannan ɗayan ƙwaya ɗayan a kansa sai a yaƙe ka. Wa huwa al-muslimu allazi yakfuru ba'da islamihi, in ka ji an ce babun ridda, ana nufin musulmi ne ya aikata wani aiki ko ya ƙudura wani ƙudiri ko ya faɗi wata magana ko kuma ya bar wani abin da bai kamata a bar shi ba. Sakamakon haka malamai suka yi hukunci da cewa wannan aikin nasa ridda ne, sai a kai shi kotu, alƙali ya kafa masa hujja da malamai, a kira malamai a tattauna da shi. Ƙungiya ba ta hukunci akan kafirci, mutum ɗaya baya hukunci saboda ka a samu son rai da son zuciya. Yanzu wata ƙungiya sai ta kalli wata ta ce waɗannan kafirai ne, waɗannan su kalli wasu ce waɗannan kafirai ne saboda saɓani. To shi yasa ba a yadda da hukuncin da mutum ɗaya zai ma wani akan kafiri ba ne, sai dai ka yi hukunci akan aikin. Za ka iya cewa wannan aikin kafirci ne, amma me yi zai iya zama ko da jahilci ko da rashin sani ko da kaza ko da kaza ko da kaza, uzurrukan da malamai suke bayawa kafin su yanke hukunci. To waɗannan uzurrukan a ina za a kore su? A gaban alƙali. In mutum jahilci ne yasa ya faɗa, alƙali zai masa bayani, ga malamai su masa bayani. Kaga yanzu an yi me? An kawo da jahilcin. In kuskure yayi sai a gyara masa, shi ma sai ya gyara. In wata shubaha ce ta ɗau hankalinsa, ga masu ilimi sai a warware masa wannan shubahar. To sai aka in shubaha ce an warware, in jahilci ne an sanar da shi, in kuskure ne an gyara masa, in mantuwa ya an tunatar da shi. Sai ce shi kuma yana kai duk da haka. Yanzu ya zama me? Ya zama ganganci. To sai a duba wannan abin da yake yi, wanda aka yi ittifaki akan kafirci na yinsa ko wanda malamai suka yi saɓani akan yinsa kafirci ne. Idan yana cikin abin da malamai suka yi ittifaki akan wanda ya shi kafiri ne, to lalle sai a masa hukuncin ridda. In ko ya aikata abin da malamai suka yi saɓani, wasu sun ce kafirci, wasu sun ce ba kafirci ba ne, to sai a ɗaure shi har sai ya tuba, sannan a kwance shi. In ya tuba a kwance shi, in bai tuba ba ya ci gaba da zaman kurkuku don kai ya ci gaba da yaɗa wannan abin. Yasa kuka ga abubuwan da suke kai mutane zuwa ga kafirci abu ne da asalinsu ba laifi, amma in aka zurfafa su sai su kai mutum ga kafirci. Su ne abubuwa uku ne. Na farko, guluwi wajen ƙauna ko ƙiyayya. Na biyu, neman albarka. Wajen neman albarka. In ka ga an fara shafa hulan mutum, ko an fara shafa kansa, ko an fara shafa gidansa, ko an fara shafa kabarinsa, ko an fara shafa wani abu nasa ko motarsa, kuka ga ana shafa kujerarsa ko rigarsa, to an kama hanya. Kana nan kana nan wani zaka ji ya ce ya rigar malam ko rigar shehi ina da damuwa. Ita kanta rigar shehin fa, ita ma ana da damuwa za a gaya mata. Motar shehi, rigar shehi, wandon shehi, takalmin shehi, matajin kum ɗin shehi, wata habban ɗakin shehi har inda yake bayan gida, sai a je a leƙa a ga ina bayan gidan shehi yake. Ba na mantawa shekara kusan 27 wajen 98 kenan ko, akwai wani Shi sai ya tafi gidan wani shehi ya ce matarsa ba ta da lafiya. To shi shehin ya yi alwala, ruwan ko kawa ake akan ruwan. In ya wanke fuskarsa sai ya zuba a cikin kwano. In ya kurkura baki shehin sai ya zuba a ciki. In ya shaƙa ruwa sai ya fata a ciki. To saboda haka, to wannan ruwan kuma sai a zo ana ta kokawa a kai. To shine shi mijin nata ba ta da lafiya, shine ya je ya kokawa da kyar isa ba mata wannan ruwan face ruwan majinan shehin da alwalarsa. Ya kawo mata yana ta haki. Ta ga abu haka da datti a ciki. Ta ɗauka ko rubutu ne. Ta ce wannan fa ya ci kai, ai kin yi sa'a. Da kyar na samo miki wannan abu. Ta ce to ni ai so nake kai min bayani wai me tukunna. San me ba ta ce. Ce ruwan alwala shehi ne. Ta ce kamar ya ruwan alwala wanda ya rage? Ce a'a, wanda ya shafi jikinsa mana. Wanke kafarsa yayi da hannunsa da fuskarsa, ya kurkura bakinsa kuma ya shaƙa ruwa. Ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan sha wannan ƙazantar ba. Wallahi ba zan sha wannan ƙazantar ba. Shine muku manta ba a lokacin da muke laccocin nan, wani mawaƙinmu na suna yake cewa riga annabi ita kanta wanda ya sha ya warke cuta. Rigar shehi idan ka shata tun daga nan ba sai kemis ba. Kun manta da waƙa ko? Ba mai ƙin sunnar ma'aiki inda ba shi'a yake ba. To a lokaci aka wannan waƙa ce riga annabi ita kanta wanda ya sha ya warke cuta. To bai kamata dan an sha ruwan riga annabi wani mutum a Kano ko a Najeriya ko a Afirka ko ma ina ko a Sayyidina Abubakar ne, ba za mu sha ruwan riga Sayyidina Abubakar ba da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ba, dan ba daidai suke da manzo Allah ba. Amma aka kawo rigar manzo Allah muka tabbatar ita ce wacce ta taba jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka saka ta a cikin baho, aka zuba ruwa, za mu yi kokawa akan wannan ruwan. Amma wani malami ko mai sahabi ko malami ko wali ko shehi ko malamin mazhaba, wai rigar da ya sa a jiƙa ta mu sha, sai dai ku sha. To kaga ashe wanda ya ce a sha rigar wani, kaga ya ɗauki matsayin annabi ya ba wannan mutumin, saboda tunda an sha ta annabi bari shi ma a sha ta malaminsa. Kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala, komai na manzo Allah mai tsarki ne. Sahabbai sun yi kokawa akan ruwan manzo Allah sallallahu alaihi alwala, mu ma da muna nan da mu za a yi wannan kokawar, saboda mun san jikin annabi mai albarka ne, duk abin da ya taba shi wannan abu mai albarka ne. To amma wani malami kawai ya naɗa kansa ko a naɗa shi, ya zo ya kurkura baki, ka gane, ya shaƙe fanci, hanci, ya face a cikin ruwa. Aba kara makalla, ni dai ba zan sha ba. Yawwa. To saboda haka wannan shi ake kira idan an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aibu saboda girmansa da matsayinsa, a gashin kansa ana ta kokawa kowa ya samu sili ɗaya, yayi alwala ana ta kokawa akan ruwan. A gane Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato yi alwala, sahabbai suna ta kokawa akan ruwan. Akwai ma ruwaya da abin da ya kawo, wani ma yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙaho ya shanye jinin. Akwai a wata ruwaya ma da ta zo duk a cikin abin nan a shifa cewa wata Annabi baya fita da daddare in zai bawali sai a cikin wani kasko, sai wata mata ta shanye. Annabi ya ce ba ke ba ciwon ciki har abada. To yanzu zaka sha na wani? Zaka sha jinin wani? Ko ka sha fitsarin wani? Ko ka sha alwala wani? Ko ka ɗauki gashin wani? In an wa annabi ana nufin shi kaɗai ne. Ba za a wa matansa haka ba, ba za a ba 'ya'yansa haka ba, ba za a ba jikoki, shi kaɗai ne wanda ya za a yi masa haka. Ba kuma wanda yake da wannan hususiya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama, ba kuma za a sake shan rigar wani ba, iya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Bulugu Maram aya ka hadisi ko cewa Asma'u tana da riga annabi sallallahu alaihi wasallama, sukan ɗauko rigar idan rashin lafiya ya rashin lafiya a saka ta a cikin baho, a cika ta da ruwa, mutane su zo su tashar ruwan suna warkewa. Alaihi salatu wassalam.
To in kawa wani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba, to ashe ake nufin ka ɗauki matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba wannan malam. Kun ji na ɗaya, waje guluwi wajen yabo, tun ana cewa mutum shi mutum ne, shi mutum ne, har a tsallaka a fara cewa ba mutum ba ne. Sai kawai wani ya zo shi kuma ya ce tunda ba mutum ba ne, kawai sai ce Allah ne. Sai a saba da faɗar Allah shikenan, kawai sai ka ji ana cewa wani Allah ne. To kaga kenan so suke su rusa mana la ilaha illallah ko su rusa mana Muhammadu Rasulullah. Wanda ya ɗauko wani mutum ya ba shi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya shigar da shi cikin Muhammadu Rasulullah. In kuma ya kai shi gurin bauta, kaga ya shigar da shi gurin la ilaha. Amma in ya bar shi a malaminsa, in yayi daidai a karɓa, in yayi kuskure a ban masa abinsa, a nema masa gafara, to yana da matsayinsa na malami. Thumma zakaru anwa'an kathiratan, sun faɗi nau'i da yawa. Kullu nau'in min hayu kafiru, kowane nau'i yana iya mai da mutum kafiri, wa yuhillu damar rajuli wa malahu, kuma zai iya halatta jinin mutum da dukiyarsa. Hatta innahum zakaru ashiya'a yasira, har suka faɗo abubuwa 'yan ƙanana inda man fa'alaha, ga wanda ya aikata ta, mislu kalimatin yazkuruha bi lisanihi duna qalbihi, kamar wanda zai faɗi wata magana da bakinsa ya faɗa amma kuma a zuciyarsa bai ƙudirce ta ba. Aw kalimatin yazkuruha ala wajhil mazhi wal la'ibi, ko kuma ya faɗi wata kalma ta fuskar wasa da wargi, kamar waɗannan da Allah ke ta qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Allah ce babu wani hanzari, Allah za ku mai da shi abun wasa. Ga wasa, Allah ya zama abun wasa, annabi ya zama abun wasa, aya Allah ta zama abun wasa. To kakku kawo wani hanzari. Allah ce ko kun zama kafirai. To nan ne kafiri ce ya tabbata, tunda Allah ne ya faɗa da kansa. Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imani. Ashe ana kafirta bayan imani. Ashe da mutane suke cewa kakka kafirta mutum, kakka kafirta mutum ba dalili. Amma akwai dalili ga aya, kad kafartum ba'da imanikum. Amma ka kawai saboda mutum baya ƙungiyarka ko baya ɗariƙarka ko baya ra'ayinka, kawai ka ce masa kafiri, wannan shine musulunci ya hana. Wanda ya ce ma wani kafiri ba dalili, to kafircin ya dawo kansa. Kaga ashe ya kamata ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan wajen sakin kalmar kaulasan akan mutane. Wa yuqalu aidan allazina qala Allahu fihim yahlifuna billahi ma qalu. Allah ya ce suna rantsuwa da Allah ba su faɗa ba. Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Can wa kafaru ba'da imani, nan kafaru ba'da qad kafartum ba'da imanikum, nan kuma qad kafartum ba'da islamihim, wa kafaru ba'da islamihim, qad kafartum ba'da imanikum. Suratul Tauba ne duka, aya ta 74, nan kuma aya 65 zuwa 66. Amma sami'ta Allah kaffarahum bi kalimatin ma'a kaunihim fi zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallama. Shin baka ga Allah ya kafirta su da wata kalma da suka faɗa ba, kuma gashi sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yujahiduna ma'ahu, suna jihadi tare da shi, wa yusalluna, suna sallah, wa yuzakkuna, suna zakka, wa yuhajjuna, suna yin haji, wa yuwahhiduna, suna cewa la ilaha illallah. Amma Allah ya ce bai yarda da la ilaha illallah su ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wa kadhalika qala allazi qala wa kadhalika alladhina qala Allahu fihim, haka waɗanda Allah ya ce qul abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum, kuka kasance, tastahzi'una, kuna yin ba'a da izgili, la ta'taziru, kada ku ba da hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Fa haula sarraha Allah fihim, waɗannan da Allah ya bayyana ƙarara, annahum kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan da sun yi imani, wa hum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, alhalin suna zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fi gazwati Tabuka, har ma sun fita yaƙin Tabuka da kyar da kyar. Wa qalu kalimatan, sun faɗi wata kalma ta izgili da ba'a da cin mutunci, zakaru annahum qaluha ala wajhil mazhi, sun faɗi wannan kalma ne wai Da niyyar wasa. Da aka tambaye su, me yasa kuke wa annabi da sahabbai izgili? Sai su dinga cewa sahabbai matsoratan banza masu manyan cikuna, in yaƙin za a yi gudu za su. Akan wannan ne Allah ya saukar da aya. Fata'ammal hazihi shubahata, ka lura da wannan shubaha, wa hiya qaulun tukaffiruna minal muslimina unasan, kuna kafirta musulmi, yashhaduna an la ilaha illallah, wanda sun shaida ba mutum sai Allah, wa yusalluna wa yusumuna. Ko ba a faɗa haka? Eh, muna goyon baya, ba ma goyon baya a kafirta musulmi, amma shi ko musulmin kada yayi abin da za a kafirta shi. Ko? Eh, ba ma goyon baya a ce alwalarka ta ware, amma kakai tusa. Ba ma goyon baya a ce sallarka ta ɓaci, amma kakai dariya kana sallah. Domin mun gani a cikin littattafanmu na fiqihu, wanda yana sallah ƙirƙire dariya sallah ta ɓaci, wanda yana alwala ya tusa alwala ta. To ita ma sallah ai rukunin musulunci ce, amma me ya ɓata ta? Tunda akwai abin da ke ɓata sallah, akwai abin da ke ɓata alwala, akwai abin da ke ɓata haji, akwai abin da ke ɓata azumi, akwai abin da ke ɓata zakka. Kenan ba abin da yake ɓata imani? Akwai shi, shine nawaqidul islam, abubuwan da suke warware musulunci. Ko mai Akhdari ce mana yi awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani, abin da ya zama wajibi ka inganta imaninka tukunna, ka samu imani mai inganci. Thumma ta'ammal jawabaha, ka lura da jawabinta, fa innahu min anfa'i ma fi hazihi al-awraqi, wannan shine mafi amfani a cikin waɗannan takardar. Ka gane cewa ba a kafirta musulmi haka kawai babu dalili, amma idan musulmi yana aikata abin da kafirci ne, aka faɗakar da shi, aka ilmantar da shi, aka wayar masa da kai, aka nuna masa cewa wannan abin kafirci ne, ga hujja ga dalili. In yana da wata shubha ya ce ai ni a guri na ba kafirci ba ne, me hujjar ka kaza kaza, wannan hujja ba hujja bace, kaji dalili kaji dalili. Aka yaye shubhar, aka kauda jahilcin, aka gyara masa kuskuren, kuma ya ci gaba. To kaga wannan dole a shigar da shi, a kai shi ƙara kotu, alƙali ya karanta masa hujja, in bai gamsu ba ya yanke masa hukunci. Shi sa ni a guri na hukuncin kafirci ba a hannun ƙungiya yake ba, ba a hannun wata ɗariƙa yake ba, ba a hannun wani malami yake ba, yana hannun me? Alƙali. Kuma da lajanatul fatawa. Idan muna da lajanatul da'ima, wanda na daɗe ina kira a Najeriya a samar da lajana mai yin fatawa ta manyan malamai, ya zama ba wanda zai shiga wannan lajanar sai wanda aka jijjiga iliminsa aka tabbatar malami ne, da ma'anar kalima ta malami, ba ɗalibin ilimi ba. Mu ɗaliban ilimi a ba mu mai ta karantarwa, amma a jijjiga nauyin ilimin mutum, a tabbatar mai tsoron Allah ne, kuma ya tsaya da ƙafarsa, kuma yana da ilimi. To waɗannan a haɗa su su dinga zama idan abu ya taso ana tura musu, ko na gwamnati ko namu ko na al'umma, su fitar da fatawa, su ce ga abin da ya kamata a yi, ga hujjoji. A tura kotuna, a tura mana majalisosi, a tura masallatai, duk mu wayar da kan mutane ga abin da ya kamata su yi, kuma ga hujja ga dalili. Wannan zai rage saɓani ko? Maimakon ka tambayi wancan malami ya ce kai gabas, ka kalli wancan, tambayi wancan malami ya ce kai yamma, ka tambayi wancan ya ce kai arewa, ka tambayi wancan ya ce kai kudu, ka tambayi wancan ya ce kai sama, ka tambayi wancan ya ce kai ƙasa, ka tambayi wancan ya ce tsaya inda kake. Kaga za a yi ta ruɗa mu ko? Za a yi ta ruɗa mu. Tunda kowa ka tambaye shi zai duba nasa ijtihadin zai yi, ba ruwansa da nawa, ba ruwansa da naka. Kai kuma mai son kinibibi da shishigi, bayan ka tambaye ni na baka amsa, har yanzu hankalinka bai kwanta ba, sai ka buga wancan, akramu kallawa mai hukuncin kaza? In ya faɗa ka ce kaji ba, ba haka Daura ya ce ba, to bari buga ɗayan kuma in ji. Akramu kalla ka ko me kace? Sai ce kaji ba, gwara kanmu kawai suke yi. Wallahi ba a gwara kanka ba. Wannan abin dama in akwai shi a musulunci ƙwaya ɗaya ne, kowa haka zai gaya ma. Amma idan saɓani ne, abubuwan musulunci biyu ne fa kaɗai, wanda aka yi ittifaki da wanda aka yi saɓani, ba na uku. Ko dai an yi ittifaki, to an yi ittifaki a duk duniya. Yanzu wani malami ne na musulunci zaka tambaya cewa sallah wajibi ce ko ba wajibi ba, ya ce maka ba wajibi ba ce? Ka taɓa tambayan wani ce maka ba wajibi ba ce? Ka gani? Saboda wannan muttafaqu alaihi ne. Ko ka ce shin azumi yin yi ne ko ganin dama ne ko wajibi ne? Akwai malamin da zai ce maka ganin dama ne, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bashi. Akwai abin da duk wanda ka tambaya a duniya in dai a musulunci yake zai ce maka wannan abin ba saɓani. Amma akwai abin da kuma wujhatu nazar ne, bincike ne, duba ne da nassi a yanke hukunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi la'asar sai kun kai katangar Banu Quraiza.
Bayan an gama yaƙin Ahzab. Suna tafiya sai la'asar ta yi. Me yake nufi kenan? Sai wasu ka ce za mu tsaya mai la'asar saboda lokacin ta yayi. Abinda muka fahimta daga jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi gudu la'asar ta same ku a can. Wasu ka ce a'a, mu abinda muka fahimta ko la'asar ta yi a hanya kada mu tsaya sai mun je jikin katangar. Da haka sai aka rabu biyu. Wasu ka tsaya limamin suka ce Allahu akbar suka tara sallah, wasu kuma suka ruga da gudu. Ba su yi sallah ba sai da suka je can jikin katangar. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, sai aka ce masa bayanin da kai cewa ka ai sallah ta la'asar sai an je katangar Banu Quraiza, an rabu biyu daga fahimtar maganar ka ne. Wasu ɗauka kana nufin a ruga da gudu, ai ta gudu, a ƙara gudu la'asar ta yi a can. Wasu kuma suka ce a'a, kana nufin ko la'asar ta yi kada a yi, ko rana za ta faɗi sai an je gurin sannan a yi la'asar ɗin. To kaji yadda aka yi. Da haka wasu yi sallah, wasu sai da suka kai katanga. Wane ne akan daidai a cikin bin? Sai ce kowa ya yi daidai. To kaga ashe tun a da akwai ra'ayi biyu kenan ko a wajen fahimta. Mutane ne suka shiga daji ba ruwa. Da suka shiga daji ba ruwa sai lokacin sallah yayi, me ya kamata a yi? Taimama, muttafaqun alai, ba saɓani, sai suka yi taimama suka yi sallah. Kafin lokaci ya fita sai suka samu ruwa. Sai ɗaya ce a tunda lokaci bai fita ba ni zan sake. Ɗaya ya ce a'a ni ba zan sake ba. Kai yi alwala, ya samu guri shi ya zauna. Shi kuma ya je ɗebo ruwa ya alwala ya kuma yin wannan sallar. Ɗaya ya yi ta da taimama, ɗaya ya yi ta da alwala. Shi ko wancan sahabin da ya ɗayan nan mai taimama duk da an samu ruwa lokaci bai fita ba bai sake ba. Yanzu sai wa zai ware wannan matsalar? Sai aka tafi wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi sai ya ce kai da baka sake ba asabta sunna, kai da ka sake lakal ajru marratayn. To wa yafi kenan? Asabta sunna lakal ajru, to zaka samu lada biyun baka dace da sunna ba? Ana samun lada in ba ya dace da sunna ba. Kenan wannan ya dace da sunna kuma ya samu lada biyu, wancan kuma kawai ya dace da sunna ne bai samu ladan sallah ta biyu ba. Domin wannan ɗaya ta zama farilla kenan, ɗaya ta zama nafila. Dan wannan asabtar sunna ne kuma walaka ajra, don ba zai dace da ba zai samu lada biyu ba sai yayi me shi ma ya dace da sunna. Amma tun da yayi ta guda biyu, ɗaya ta zama nafila, ɗaya ta zama farilla. Wancan ko yayi farillarsa ne bai nafila ba, da haka ya dace da sunna da yayi tsaya akan farillarsa. Shi kuma wannan da ya ƙara yayi nafila ya kuma yin wata, kaga ɗaya ta zama farilla, ɗaya ta zama nafila, ya samu lada biyu. Shi sa ya ce kana da lada biyu. To irin waɗannan abubuwan su ne waɗanda wani sai kaga ƙauli huɗu, wani ƙauli biyar akan matsala ɗaya, wani ƙauli shida. Matsala ɗaya ce amma ƙauli shida. Yanzu wanda aka ɗaure shi a gurin da ko ya tsinci kansa a gurin da babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama lokacin sallah, me zai yi? Me zai yi? Zai sallah ko ba zai ba? To sai a mazhaba Imam Malik aka samu ƙauli biyar. Shi Imam Malik ya ce ba a yin sallah sai da alwala, in ba abin alwala a yi taimama. In dai baka samu abin alwala ba, baka samu abin taimama ba, to sallah ta faɗi. Sai kai zaman ka, sallolin su ta wucewa ba kai ba, saboda abin da zai sa kai sallar wanda Qur'ani ya faɗa, in ba ku samu ruwa ba ku taimama, to baka samu ruwa ba ko baka samu abin taimama ba, to bai faɗi na uku ba. Da almajirinsa Abdurrahman bin Qasim sai ya ce ai sallah a sake. Bayan ya san malaminsa ya ce ka ai sallah kai a sake, shi kuma ya ce ai sallar a sake. Me yake nufi da ai sallah a sake? Wai kai sallah haka ba alwalar ba abin taimaman, sannan in ka fita daga wannan situation din, waɗannan sallolin ka sake kuma rama su. Da Ashabu ya zo, Malam Ashabu sai ya ce ai sallar amma ba za a sake ba. Shi ya yadda ai sallar kamar yadda Ibn Qasim ya faɗa, amma ya saba masa akan ba za ka sake ba, kai sallah haka kawai, kai niyya kai sallah. Da Malam Asbagu ya zo Shi kuma sai ya ce ba za a yi sallar ba, amma in ta taru aka fita za a rama. Kenan shi kuma ya saba ma Ashabu da shi ya ce za a yi sallar ba za a rama ba, shi kuma sai ya ce ba za a yi sallar ba amma za a rama. Da Malam Alƙabisi ya zo sai ya ce ka nuna ima, tunda dai duk inda kake a duniya can can akwai ƙasa ai, to sai kai haka kai ishara zuwa ga ƙasan. In kai haka kamar ka nuna ƙasar, sai kawai ka shafa a fuska ka kawai ka da hannunka sai kai sallah. Me ya jawo wannan saɓanin haka samu ƙauli biyar? Saboda babu hadisin da zaka kawo wanda ya faɗi ya za a yi a fita daga wannan yanayin an shiga, saboda ba taɓa shiga wannan yanayin ba. Lokacin da aka abin nan tsinka abin nan ɗin abin wuyan na Aisha ya tsinke, ai kaga a lokacin sahabbai ai sun tafi neman ruwa ne, sai Allah ya saukar da ayat taimama. Kuma Ammar ai yayi birgima ko yayi sallah, akalla da yayi birgima tunda akwai ƙasar. Wannan ko ba ƙasar ne, ba a taɓa samun situation a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum ya samu kansa babu ruwa ba ƙasa ba. To su kuma sun kaddara za a iya samun situation ɗin da ba ruwa babu ƙasa. To shi yasa amfanin lajana kenan ta manyan malamai a tantance me ya kamata a yi. Fa haula allazina sarraha Allahu, to ka gani summa ta'ammal jawabaha wa min ad-dalil ala zalika aidan ma hakahu Allahu an bani Isra'ila ma islamihim wa ilmihim wa salahihim. Allah ya hakaito banu Isra'ila suna da musulunci, suna da ilimi kuma gyararru ne. Annahum qalu li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Amma da wata shubha ta ɗauke su sai suka ce wa Annabi Musa ka sanya mana abin bauta yadda suke da abin bauta. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu innakum qaumun tajhalu. Wa qawlu unasin min as-sahaba ij'al lana zata anwa'in, ka sanya mana bishiya a bar ratayawa. Wani camfi ne in za a fita yaƙi sai a nemi icen magarya, sai kowa irin rataye takobinsa a jiki ta kwana. Wai idan takobi ta kwana a jikin bishiyar magarya in an fita yaƙi ana yin nasara. Sun canfa haka. To shine suke so Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu irin wannan, ya ce ai mu ba mu haka a musulunci, ba canfi a musulunci, ba fatalwa a musulunci. Tunda tauhidi ya zo ka ƙara jin fatalwa, ka ƙara jin sumbuka, ka ƙara jin inna uwasu ko mai danko ko barahaza ko ƴan fulani mai kokuna ko ƴan Madabo, duk ka ƙara jin su, duk tauhidi ya kore su. Fatalwa ina mai kilago ya fito mana in ya isa. Mai kilago ya gudu, ka gani? Amma da nan ake gaya mana wannan kwarin goga akwai mai kilago, wani ma ya rantse maka ya gan shi. Tunda tauhidi aka fara karanta da mutane tauhidi, aka waya musu da kai cewa in fa ba an ba musulunci ne tabbatar da abu ba, kawai babu shi. Da kai yadda babu shi din sai ya fita daga zuciyarka. Muna yara ana ba mu tsoro da dodo, a ce ga dodo nan. In an isa yanzu a ce ga dodon nan, ga wannan yaron ka ce musu ga dodon nan, sai ɗauko waya ice ina dodon mu yi salfi da shi. Ko Hassan da Husaini, in an ce muku ga dodo ai za ku yi salfi da shi ko? Ka ce musu yanzu waɗannan da suke zuwa karatun kitabun tauhidi, ka ce musu ga dodo nan, za su ce ina yake? Su ce baba ba wani waya mu yi salfi da shi. Saboda duk waɗannan shiriritar na gaskiya ma sai kayi da gaske za ka tabbatar da shi, balle na shiririta. Wasu na gaskiya ma suke korewa. Abin da ya tabbata ma ne zai zo ya ce babu, sai an yi ta bashi aya da hujja kafin ya yadda. To ko balle na shiririta da dama babu shi din ma. To wannan shine wato amfanin tauhidi, zai kore camfi, zai kore surkulle, zai kulle siddabaru da sauran rufa'ido. An yi mana rufa'ido da yawa, amma yanzu ka isa ka yi mana. Mutum ya shiga cikin dabba ya fita, nan bakin yan kura ɗin nan da nan gurin mutum zai zo ya tara mutane ya shiga jikin wani abu ya fita, kuma muna ganin ya shiga ya fita. Yanzu ka shiga in ka isa, da mun karanta ayatul kursi za mu ganka a fili. Waɗannan abubuwan duka in mutum ya riga ya tsaya ya ga fahimci cewa ba mai komai fa a hannunsa in ba Allah ba, to ya huta. Fa halafa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Anna hadha nazir qaul bani Isra'ila ij'al lana ilahan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi sahabbai kan cewa wannan abin da suka faɗa irin abin da banu Isra'ila suka faɗa ne, ij'al lana ilahan. Da haka suka janye magana suka tuba. Walakin lil mushrikina shubhatun yuduluna biha inda hazihi alqissa. Akwai shubhar da suke kawowa, wa hiya annahum yaquluna inna bani Isra'ila lam yakfuru bizalika. Ai ba wannan ne mai da banu Isra'ila kafirai ba. Wa kazalika allazina qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam ij'al lana zata anwatin. Ai sahabban da suka faɗa kan ma ai ba su kafirta ba, wa lam yakfuru, annabi bai ce su jaddada musulunci ba. Fal jawabu an naqula inna bani islam yaf'alu zalika. Ai su ma ba su aikata ba, su ma sahabban ba su aikata ba. Da suka ga wa annaba, annaba suka hana su. Faɗa suka yi za su yi, aka hana su, sai kuma suka hannu. Da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi ba, suka ce sai mun yi, to sun kafirta. Da Annabi Musa ya ce ba zan sanya muku a, suka ce sai ka sanya ko sai mun yi, to lokacin suka kafirta. Amma su a matsayin su na jahilai ne masu neman ilimi, ga kuma annabi a gaban ka, wa zaka tambaya? Suka tambaya annabi, in ya ce ka yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari. Da suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shirka ne. An sake jin labarin sun yi. Bishiya aka samu an yi bai'a a ƙarƙashin ta, sai mutane suka ji labarin ta. Ta shajarati, suka ce a Qur'ani ya ambace ta, ganyenta da jijiyarta da ƴaƴanta duk sun zama masu albarka. Sai jama'a suka fara layi, ana shafarta, ana neman tabarruki. Umar ya ce wani sahabi, je ka sare ta, je ka sare ta. Sun sare ta saboda sun san da an bata da yanzu jama'a ko kafa ake wajen cin ganyenta. Wani sai ya je ya faɗi cewa in mai ciki ta ci za ta haihu da wuri, in mara aure ta ci za ta samu miji da wuri, ɗan kasuwa, ɗan siyasa mai son ya ci zaɓe, in ya samo ganyen bishiyar nan da aka yi bai a ƙarƙashin ta ƙwaya bakwai masu kallon yamma aka haɗa da uku masu kallon gabas. Allah wani nan da na za ga yayi mata fahami, in an ci da kaza aka haɗa da kaza aka ci ko aka nika ko aka daka za a samu kaza. To daga nan sai ka ga addini ya shiga wani yanayi. Shi yasa yake cewa kazalika la khilafa fi anna allazina nahahum annabi sallallahu alaihi wasallama law lam yuti'uhu, da ba su bi shi ba, wattakhazu zata anwa'in ba'da nahyihi, suka riƙe ta bayan annabi ya hana, la kafaru, da sun kafirta. Wa hadha huwa al-matlubu, kuma dama abin da ake so kenan, an hana ka hannu. Walakin hazihi al-qissa tufidu anna al-muslima bal al-alima qad yaqau fi anwa'in min ash-shirki la yadri anha. Za a iya samun malami ma ko wani babban mutum ya fada cikin shirka ba tare da ya sani ba. Me ya kamata a yi? A ilmantar da shi. Fatufidu ta'alluma wa taharruza, wannan tana nuna a koyi ilimi a kuma kiyaye. Wa ma'rifata anna qaulal jahili at-tauhid fahimnahu, da cewa mu mun gane tauhidi ba ma bukatan wani bayani, to yana cikin hatsari. Ka ce muna karatun tauhidi har ƙarshen rayuwarmu, sai ranar da aka je lahira aka ce baka yi shirka ba, sannan ka ci moriyar tauhidi. Anna haza min akbaril jahali wa makayidish shaytani, wannan da ka gani wani babban jahilci ne ko makircin shaiɗan ne. Wa tufidu aidan anna al-muslima al-mujtahida, musulmi mai ba da ƙoƙari wajen neman gaskiya, idza takallama bi kalami kufrin, idan ya faɗi kalmar da akwai kafirci a ciki, wa huwa la yadri, bai sani ba, fanu biha ala zalika, aka ja hankalinsa, fataba, ya tuba, min sa'atihi, nan take, annahu la yakfuru, ba za a ce masa kafiri ba. Kama fa'ala banu Isra'ila wallazina sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka banu Isra'ila suka yi da Annabi Musa ya hana su sai suka hannu, haka sahabbai suka yi da Annabi alaihi salatu wasallam ya hana su sai suka hannu. Wa tufidu aidan annahu law lam yakfur, da bai kafirta ba, fa innahu yughallazu alaihi al-kalamu, to za a kausasa masa magana ta galizan shadidan, kaurarawa mai tsanani, kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai da manzon Allah alaihi salatu wassalam, amincin Allah da salatin Allah su tabbata a gare shi. Dama na ce nan ba gurin gudu ba ne, nan guri ne na a ba hankali, ba sauri sauri muke mu sauke ba. Wani malami in kai da yawa ya ce da haka muka tara, in kai kaɗan ya ce da haka muka gane. Ganewa kake so ko tarawa? Yau wato ganewa a ba hankali. Sun ce wai alfahamu wal hibzu wal amal, a karanta, a haddace, a aikata. An karanta ba fahimta ba akwai matsala, ƙara ma a fahimta ba haddace din ba. Fahimta ita take ba da aiki mai kyau, fahimta mai kyau ita take ba da aiki mai kyau. To Allah ya samu dace.